Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka za mu tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wato yajin aikin gargaɗin sati 2 da malaman jami'a na shiga, inda za mu tattauna muhimman batutuwa da na jibinci dalilai da kuma wato ƙudurorin da malaman ke da shi har suka kai ga shiga wannan yajin aiki. A tare da ni dai ina ɗauke da bakuncin wato Dr. Yahaya Alhassan, wanda shugaban kwamitin tabbatar da yajin aikin ne na reshen jami'ar tarayya da ke garin Gusau. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na.
To jama'a, assalamu alaikum.
A ranka daɗe, lura da cewar kusan in ce a wannan lamari ba ɗaya ba ba biyu ba malaman jami'a kan shiga yajin aiki. So al'umma za su so su san menene dalilin shiga shi wannan yajin aiki da kuka yi na gargaɗi na sati 2.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka yi bayani, wannan matsala ta yajin aikin malaman jami'a, zan ce ta ɗan ɗauko dogon tarihi. Wannan gwagwarmaya ce nan kusa-kusa in nake maka magana kenan, wadda aka fara kamar shekara 16 da suka wuce. Wato tun shekara ta 2009, wato 2009, akwai yajin aikin da malaman jami'a suka yi a wancan lokacin, waɗanda sun fito da wasu buƙatu da suke so gwamnati ta gabatar musu. To tun a wancan lokaci, lokacin shugaban ƙasa mai rasuwa Umaru Musa Yar'adua, shekara ta 2009, gwamnati aka yi wannan zama, aka cimma matsaya, aka cimma daftari wanda gwamnati a wannan lokacin ta sa hannu ta aminta da cewa za ta yi amfani da wannan aiki. Kwatsam sai Allah ya yi ma shi shugaban ƙasa wancan lokacin rasuwa, sai gwamnatocin da suka biyo baya, gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta zo, aka kasa aiwatar da wannan yarjejeniya da aka cimma tare da malaman jami'a. Ina tuna lokacin shi ma shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an yi wani yajin aiki, aka sake tattaunawa. To ya ɗan yi nashi irin nashi ƙoƙari da cewa za a ci gaba da ɗabbaka wannan yarjejeniya. Har zuwa shekara ta 2015, lokacin da shi ma shugaban ƙasa mai rasuwa Alhaji Muhammadu Buhari ya karɓi jagorancin Najeriya, aka ci gaba da ƙoƙarin a tabbatar da cewa wannan a yarjejeniyar da aka kulla ta shekara 2009 an ci gaba da amfani da ita. Abun ya faskara, aka yi ta ɗan ja-in ja tsakanin gwamnati da wannan ƙungiya. A shekara ta 2017, sai lokacin shugaba Muhammadu Buhari, sai aka yi wani kwamiti. Gwamnatin tarayya ta naɗa wani kwamiti domin ya sake duba waccan yarjejeniya ta 2009 da aka riga aka samu hannu. Aka kira shi Babalakin kwamiti. Wannan kwamitin ya fara dudduba, ya cire wasu abubuwa da waɗanda ba su yi ma gwamnati ba a wancan lokaci. To a ƙarshe dai shi wannan kwamiti na shekara ta 2017, wato Babalakin kwamiti, da ƙarshe dai sauka ya yi daga wannan shugabancin wannan kwamiti, watakila saboda irin yadda ya ga ana ta kwan gaba kwan baya kan wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Har aka zo shekara ta 2020 da 21, aka sake, bayan shi Babalakin ya sauka daga wannan kwamiti, sai aka sake naɗa wani kwamiti wanda Farfesa Munzali Jibril ya shugabanta. Gwamnati ita ke naɗa waɗannan kwamiti.
Eh, ƙwarai.
Munzali Jibril shi ma ya ƙoƙari, aka zo da daftari na abubuwan yarjejeniya na wancan dai shekara ta 2009. Munzali Jibril ya zo, aka yi abinda ake kira draft, wato aka ɗauko wani daftari kuma aka ba gwamnati da nufin za ta gudanar da wannan abin da wannan kwamitin ya tabbatar.
Abu ya zo ya faskara har aka zo shekara ta 2022, aka sake naɗa wani kwamiti, aka kira shi Mini Briggs Committee. Shi ma wani ne wanda ya canji shi Munzali Jibril. Mimi Briggs shi ma ya yi nashi rubuce-rubuce da tattaunawa tare da wannan ƙungiya tamu, aka cimma matsaya. Ya gabatar da rahoto ga gwamnatin tarayya. Gwamnati still ta sake cewa bata lamuntu da, bata ji daɗin, bata lamuntu dai da wannan kwamiti ba.
Kwamitin, na'am.
Aka sake kuma naɗa wani kwamiti a shekara ta 2024, wato bayan wannan shugaba
Bola.
Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, aka sake yin wani kwamiti wanda tsohon sakataren tarayya, wato Alhaji Yayale Ahmad, yake shugabanta. Wannan kwamiti na Yayale Ahmad ya yi aiki, ya zo da nashi shi ma sabon daftari wanda ya gabatar. To tun lokacin da Yayale Ahmad ya gabatar da wannan, kusan shekara 1 da wata 6 da gabatar da wannan rahoto, har yanzu gwamnatin tarayya bata zauna takamaimai da ƙungiyar ASUU akan wannan kwamitin ba, akan wannan matsalar ba. An yi ta tuntuɓa tuntuɓa da yawa tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya. Duk lokacin da ƙungiyar ASUU ta yi yunƙurin a yi magana, da zarar an yi wannan kwamiti sai magana ta sake mutuwa. Ba za a sake yin wata magana ba sai an sake zaunawa kuma ASUU sun fara maganar yajin aiki, sannan a sake taso da wani kwamiti. To a gurguje dai wannan shine tarihin matsalar da ke faruwa tun 2009 har yanzu. Matsalar Ne, shekara ta 2009 har ya zuwa yau, shekara 16, wannan matsalar tsakanin malaman jami'a da gwamnatin tarayya ta kasa warwarwa.
2009 kenan. To, dakta, kamar yadda ka yi wannan shimfiɗa na kusan dalilai da kuma makasudin tun inda abin ya samo asali. Ga shi ka yi bayanin kwamitota bisa kwamitota da aka ta yi. So abin da naka so mu masu kallo su fahimta ko shin cikin muradun da wato yarjejeniyar da aka yi tun zuwa wancan lokacin akwai wata hoɓɓasa da ɓangaren gwamnati ta yi na biyan buƙatun su malaman, ko ko ya abin nan yake?
Ok, to tabbas akwai wasu muhimman buƙatu waɗanda a da, shekara 16 tsawon lokaci ne. Akwai wasu buƙatu waɗanda a da, a wancan lokacin da aka fara wannan gwagwarmaya, akwai waɗannan matsalolin. Akwai kuma waɗanda tsawon waɗannan shekara 16 gwamnati ta magance wasu daga cikinsu, sannan kuma saboda tsawon lokacin da aka samu, wasu kuma sun sake fitowa, sun ƙaru. Bari in baka misali. Akwai zuwa shekara ta 2020, wancan Mimi Briggs da ya yi shekara ta 2021, wato 2021, sai matsala ta issue na IPPIS, wato wani tsarin biyan albashi bai ɗaya da gwamnati ta ƙirƙiro da shi da duk ma'aikatan gwamnatin tarayya, wadda malaman jami'a, saboda ita jami'a tana da wani tsari ne na daban, suka fahimci cewa lalle wannan tsarin na IPPIS ba zai iya, zai kawo tarnaƙi ga matsalar shugabanci na jami'a. Misali, ga ƙa'idar IPPIS, shugaban jami'a, wato vice chancellor, ba zai iya ɗaukan malami ba, ba zai iya dakatar da malami ba, saboda albashin shi yana Abuja.
Yana, gaskiya.
To matsalar da ke nan, duk tsarin jami'a, wato tsari ne wanda ba permanent ba, ko da yaushe ana son an gina jami'a ta yi ta ci gaba. Shi yasa in ka lura ko ga hili, misali, in aka ce za a yi hilin jami'a, za ka ga an kwashi wani makeken hili, because jami'a ita ana yin ta ne da cewa za ta ci gaba da bunƙasa.
Faɗaɗa take nan, ƙwarai.
To wannan tsarin na IPPIS, matsalar da ya kawo a wannan lokaci shine, ga tsarin dokar jami'a, duk bayan shekara 5 za a ƙara wasu kwasa-kwasai. In bayan shekara 5 kuma za a ƙara wasu kwasa-kwasai. Bari in baka misali na nan jami'an mu. Shekara ɗaya da ta wuce muka ƙara fanni na kiwon lafiya, wato College of Health Sciences.
Na'am, ƙwarai.
So ga tsarin IPPIS, vice chancellor ba zai iya ɗaukan ma'aikata ba, Ba zai kuma iya dakatar da ma'aikata ba. Kuma ma'aikatan jami'a a wannan tsawon wannan IPPIS, wasu sun yi ritaya, wasu sun je karatu, wasu sun yi laifin da ya kamata a kore su, ba za a iya kore su ba. Ga wasu programs an buɗe, ana son a shigo da su, an kasa. So bisa ga adalci ga gwamnati, zuwa hawan wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zuwa ƙarshen 2024, wato shekarar da ta gabata, an soke wannan tsari. Zuwa wannan shekara ta 2025, wannan magana na IPPIS ya kau. So a yanzu a gurguje, matsalolin yanzu kaman guda huɗu suka rage. Na farko, matsala ta farko wato shine condition of service, wato ainihin jadawalin yadda tsarin gudanar da aikin jami'a zai kasance. Ita aikin jami'a daban yake. Abinda ake nufi da university shine universal system. Wato abinda ake nufi da universal, wato duk yadda jami'a gwamnatin tarayya take ta Gusau, ana so ta zama ta Fatakwal, ta zama ta haka nan, ba wai ma a cikin Najeriya ba, ya zama in akwai wata university a America ko a Ingila ko a Germany ko a ko ina take, ya zama tsarin irin wannan. Shine universal ɗin da ake nufi na university. Wato tsari ne wanda gaba ɗaya duniya ana son duk abin da muke yi a Federal University Gusau ya zama duk wata jami'a wadda ke karantar da harkar lafiya misali, ya zama irin wannan tsarin.
Jadawalin karatu.
Jadawalin tsarin ya zama ba wai na Najeriya kaɗai ba, na duniya ne iri guda. Shi ake nufi da universal. So wannan yanayin tsarin aiki, wato condition of service, wannan ƙungiya tana ta fafutukar a tabbatar da tsari wanda zai tabbatar da wannan cewa ya zama universal. Sai matsala ta biyu, wato matsala ta sustainable funding, wato ya zama ko da yaushe jami'a ita ana so ta zama tana da hanya ta samun kuɗaɗe ko da yaushe, saboda ilimi abu ne mai buƙatar kulawa ta musamman. To wannan sustainable funding, ƙungiyar ASUU tana ta faɗa da gwamnati na cewa dole sai an fitar ma ilimi nashi tsari na samar da kuɗi. A United Nations,
Wani kaso ne ita gwamnati
Majalisar Ɗinkin Duniya ita abin da ta ce dole ne sai kowace ƙasa ta ba da kashi 25 na budget ɗinta, kasafin kuɗinta, ya zama kan ilimi. Wannan ka'ida ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Najeriya ta aminta da wannan, na cewa dole sai an samu kashi 25 na kasafin kuɗin ƙasa dole ya je cikin harkar ilimi. Amma har yanzu abu mamaki, a Najeriya shekara 66 misali da samun 'yancin kai, har yanzu ba a yi shekara ɗaya wadda kashi 25 na kasafin kuɗin Najeriya ya je ga ilimi ba. So ƙungiyar ASUU tana ƙoƙarin ta tabbatar da wannan. Ina yi maka a gurguje. Sai na uku shine abin da ake kira university autonomy, wato cin gashin kai na university, na jami'o'i. Wato abin da cin gashin kai yake nufi shine shi tsarin yanda za a gudanar da jami'a, yadda na yi maka bayani tun farko, shi tsari ne na musamman. So kamar misali, issue na zaɓar shugaban jami'a, wato vice chancellor. A baya inda aka fito akwai vice chancellors waɗanda minista kawai ya sauke su. To ga da tsarin jami'a, minista bai da ƙarfi na ya aza shugaban jami'a ko ya sauke shugaban jami'a, saboda shi shugaban jami'a ba political appointment ba ne. So kamar yadda na baka misali, akwai vice chancellors da aka soke lokacin gwamnatin da ta shuɗe. Da aka tambayi minista menene dalilin, 'yan majalisa na ƙasa suka kira minista a wannan lokaci, ministan ilimi, suka tambaye shi menene dalilin da ya sa aka sauke waɗannan shugabannin jami'a. Amsa mafi sauƙi da ya ba da cewa su waɗannan malaman jami'a ba 'ya'yan jam'iyyarsu ba ne. So kaga wannan yana nuna irin idan da an bari kenan 'ya'yan jam'iyya su za su zo su ci su mallaki jami'o'i, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ASUU take cewa, abin da take cewa shine a bar jami'a tana da tsari nata Yanda za ta zaɓi shugaba daga cikin ma'aikatan jami'a. Akwai tsare-tsare da ake yi, dokoki da dokoki, wanda ita jami'a su za su bi waɗannan dokokin su zaɓan ma kansu wanda zai shugabance su. Ga tsarin jami'a ba hurumin shugaban ƙasa ba ne kawai ya ce na naɗa wane shugaban jami'a ko na sauke wane shugaban jami'a. Wannan kashi na uku. Sai kashi na ƙarshe wanda muke kira others. Wato others wannan ya tattare abubuwa da yawa na sauran matsaloli, na misali shekarun ritaya, misali harkar fensho. Cikin tsarin pension Najeriya kawai sai aka cire malaman jami'a daga ciki. Yanzu haka da nake maka magana, tsarin fensho na Najeriya, in malamin jami'a ya ritaya ba shi da wani takamaiman tsarin fensho. To duka waɗannan sai muka sa su others. So waɗannan a gurguje, a taƙaice, su ne matsaloli guda huɗu waɗanda wannan ƙungiya take yajin aiki kai.
Yanzu ga waɗannan kusan in ce matsalolin da ka zayyana, waɗanda kuma yanzu a kansu ne kuke gudanar da shi wannan yajin aiki. Ga yanzu shigar da kuka yi na makonni, yanzu ila an yi mako ɗaya har da wasu kwanaki. Ya za ku bayyana yanayin wato ita gwamnati, irin abin da ta bayyana na cewa idan dai har kuka shiga yajin aikin nan, so akwai wani abin da ake ce ma no work no pay, ba za su biya ku albashi ba. Ya kuka ga wannan mataki?
To wannan mataki, bisa gaskiyar magana, mataki ne mai ban takaici. Wato mutum ne kake da matsala da shi wanda kuke yake ta neman ku zauna ku sasanta wannan matsalar. Ya zo har ya yi maka misali a barazana na cewa idan ba a yi abu kaza ba na tsawon nan da sati 2, abinda yajin aikin da muke yi yanzu ana kiran shi warning strike. Warning strike wato na gargaɗi ne. Wannan ƙungiya ta rubuta a rubuce tana shaidan ma gwamnatin Najeriya cewa za mu je yajin aiki na sati 2 domin nuna turjiya ga irin riƙon sakainar kashin da ake yi ma wannan matsala. Amma bayan sati, idan har sati 2 suka cika ba a yi wani abu ba, to za mu yi declaring abin da ake kira indefinite strike, wato strike na aje sai baba ta gani. Kwatsam abin da mamaki, abin ban takaici shine shi minista na ilimi, wanda a ƙarƙashin shi duka waɗannan jami'o'in suke. Wannan ministan ba shi da haƙƙi na cewa wannan issue na no work no pay. Wannan issue na no work no pay haƙƙi ne na Ministry of Labour and Productivity. Ko lokacin da aka yi wannan, ministan wancan lokacin, Dr. Chris Ngige, shi ne ya ƙaddamar da wannan, ya ƙirƙiro da wannan na no work no pay. Ba ministan ilimi ba ne. Amma abun mamaki, daga wannan maganar yajin aiki na gargaɗi, sai ministan ilimi ya are ya shiga gaba da cewa matuƙa za su shiga yajin aiki, za a gudanar da wannan na no work no pay. To ina tabbatar maka duka malamin jami'a, wannan ba sabon abu ba ne gare mu. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mun yi wata 8 babu albashi, ba abun da ya canja. Ai abun da mutane ba su fahimta ba shine amfanin ilimi shine ya baka damar ka bambance abun da yake da kyau da kuma abun da bai da kyau. Abun da yake da kyau ɗin nan duk inda yake yana da wahalar samu. So kuma mu malaman jami'a mun san da wannan. Saboda haka maganar no work no pay wannan bai taɓa tada mana hankali ba. Ya ma ƙara harzuƙa mutane. Abin da ya kamata a ce an zauna an tattauna shi cikin ruwan sanyi, wannan matsalar ta ƙara jagula abubuwa zuwa gaba.
To bayan wannan umarnin, tunda su misali shugabannin jami'a ba su cikin waɗanda ke gudanar da wannan, ita gwamnati ta ba da wani umarni na cewa ta tabbatar da cewa duk tana ɗaukat wato rijista da sauransu na duk malamin da bai yi aiki ba a wannan ɗin shi. To ko an fara aiwatar da wannan doka ko dai har yanzu ya abun yake? Dan akwai umarnin da ita gwamnati kacokan ta bayar.
To wannan umarnin dai mu a ƙungiyance, a ƙungiyar ASUU ba mu san da shi ba. Abinda dai muka sani, jami'a ta misali ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau tana nan.
Yanzu in ka je za a buɗe maka gate, za ka shiga, duk abin da za a yi. Abin da kawai ba za ka gani ba shine ƙarfe 10 na safe in ka zagaya gaba ɗaya cikin jami'an nan, ba malami ɗaya da za ka gani tsaye da yana magana da ɗalibi da sunan karantarwa. Abin da muka yi shine mun dakatar da karantarwa. Wataƙila ko za a kai sunayen waɗanda ba su karantar ba, wannan su shugabannin jami'a su za su tantance wannan. Amma dai abin da nake ce maka shine, wannan doka ni dai iya sani na bata fara aiki ba. Wataƙila dai minista ranshi ya ɓaci ne wasu maganganu waɗanda bai kamata ba, amma malaman jami'a na ASUU, wannan ba zai iya tsoratar da su na akan cewa ko a rubuta. Akwai lokacin da a ce a rubuta sunayen duk wanda bai zo aiki ba, kuma ina tabbatar maka ba wanda zai zo aiki, saboda mun san abin da muke so, mun san abin da ya sa muke son wannan abun, sannan kuma ba wani ƙaramin tarnaƙi zai sa mu canja ga abin da muke so ba.
Wannan fafutuka da kuke yi na ganin cewa an inganta sha'anin, me za ka bayyana yanayi, wato kallon cewa su ɗalibai wa abun zai shahe su kai tsaye? To me za ku yi a taƙaice na ganin cewa wannan lamari bai taɓa ɗaliban ba?
Ɗalibai, abin da ya kamata ba ɗalibai kawai ba, da iyaye da ma sauran al'umma su fahimci cewa wannan gwagwarmayar da ASUU take yi, bisa ga adalci, ba muna yi ne kan matsalar ma'aikatanmu ba kaɗai. Yawancin ma'aikatan jami'a, malaman jami'a, 'ya'yanmu duka suna karatu a waɗannan jami'o'i. Abin da muke tabbatar ma yaran su fahimci cewa wannan gwagwarmayar muna yi don su. Abun nan da ake kira universal, muna so duk inda suka je a duniya su iya gabatar da kansu da cewa su ga su ɗalibai ne waɗanda suka gama karatu a Najeriya. Ka je ƙasashen waje ka gani yadda ake ganin ba mu karantar da yara haka. Duk yaron da ya hita karatu bayan ya gama digiri na farko, wato first degree a Najeriya, ya je ƙasashen waje, irin yadda ake girmama su saboda irin ilimin da suka zo da shi. Bari in baka misali, ga likitoci da muke yayewa daga jami'o'in Najeriya. Yanzu ina gaya maka, likitocin Najeriya ana kiransu hot cake, wato neman su ake ruwa a jallo saboda irin wannan dagewa da malaman jami'a suka yi. So abin da nake so in kira ga ɗalibai shine duk wannan gwagwarmayar da muke yi, muna yin ta ne domin su, domin mu tabbatar da cewa sun samu ingantaccen ilimi da za su amfani al'ummominsu.
Muna godiya sosai bisa karɓa gayyatar mu da kai a cikin wannan shiri namu mai albarka.
To, masha
Da fatan da muka sake gayyato ka na jin wato matakin da aka kai, za ka sake zuwa kai mana baje kolin wato muhimman tsare-tsare da kuma wato ayyukan da kuke gudanarwa na wannan ƙungiya.
Insha Allah.
Muna godiya sosai.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun amfana kuma kun ilmantu a cikin wannan shiri namu mai albarka. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.